Khatmiyya Alawiya TV domin yaɗa alkhairi, waƙoƙi na yabo da karatu shine suke ta yaɗawa.
Ko a ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam subaqata qaumin fa bala qa'iman. Yaran ya tsaya. Kun ga wannan? Kuma tafiya 2471 kwa ga lafazinsa shine laqad atan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam subaqata qaumin ko fa bala qa'iman. Iyanan ya tsaya. To anan Bukhari ya saba wa Muslim ta inda zan tabbata muku sun san ƙarya ne hadisin nan. Kuma tafi Muslim, ku duba 273 don ku ga Muslim na cewa haddasana Yahya ibn Yahya at-Tamimi. Kun ga gun? Akhbarana Abu Khaisama anil A'mashi an Shaqiqin an Huzaifa qala anil A'mashi an Shaqiqin, shine Abu Wa'il ɗin dai, an Huzaifa qala kuntu ma nabi sallallahu alaihi wasallama fanta ila subadati qaumin. Na kasance tare da manzo Allah sai ya tike zuwa ga bolar wasu mutane, fa bala qa'iman, yayi fitsari a tsaye. Fatana haitu, sai na matsa, sai na nufi nisa, matsa nisa. Fa qala udunu, sai ce matsu. Fada nautu, na matsa, hatta kuntu inda aqibai, sai da tsaya dab da kafafuwansa. Fatawadda'a, kuna ganin hadisin ko? Yayi alwala. To mahallin shahidi, fa masaha ala khuffaihi, da yazo wanke kafa sai bai wanke bai shafi huffi. Laqad tajannaba al-Bukhari. To wannan kalmar fa masaha ala khuffaihi ita ta nuna Bukhari yana sanasarrai hadisi ƙarya ne. Rubuta shi yayi saboda hujjar da ya tanada da zai ga Allah shi ya santa, amma ya san ƙarya ne. Za ku ga fa masa ala khuffaihi a riwayar a Amashu, duk inda Bukhari ya maimaita hadisin nan bai yadda ya faɗe ta fa masaha ala khuffaihi ba, babu wannan kalmar, bai yadda ya ƙara ta ba. Tajannaba al-Bukhari tazil lafz al-akhira fa batara li ilmi, saboda ni, saboda ni li ilmihi bima taqaddama min qawli Yunus ibn Abd al-Ala wa khalafa Muslim zalika ragma tasrishi Yunus bi adami sihhati ma qala Mashu farawahu. Wannan kuma ba Yunus bin Abd al-Ala bane, Abu Zur'a ne. Abu Zur'a li ilmi bi sihhati ma qalahu Abu Zur'a bi sihhati ma taqaddama min qawli Abi Zur'a. Me Abu Zur'a yace? Me Abi Zur'a yace? Abu Zur'a yace da Ibn Abi Hatim da ya tambaye shi wannan hadisi zuwa ga wa yafi inganci, ga Mugira ko ga Huzaifa? Me Abu Zur'a yace mai? Yace zuwa ga Mugira. Mun karanta da ku. Yace yafi inganci zuwa ga Mugira, inji Abu Zur'a. Yace to lafzar kalmar famasaha ala khuffaihi wadda a riwayar Mansur ibn al-Mu'tamir bai faɗi famasaha ala khuffaihi ba, sai ce saboda babu ita a lafazin. Sai ce to amma a Amashu ya ƙara ta, a riwayarsa akwai ta. Sai ce al'amashu ya ce rubbama dallasa, na kakkarbi da shi da yawa yakan yi ƙunshi a cikin hadisi. Kun fahimta? Al'amashu rubbama dallasa, in ji Abu Zur'a ya ga Ibn Abi Hatamin cewa ƙarya a Amashu yake ƙarara tadlisi yayi, ƙunshi ne ya ƙara ta yi. To ku koma Bukhari kwa ga duk inda ya karewa a Amashu bai yadda da wannan famasa ala kufayin ba. Kenan abinda Abu Zur'a ya faɗa Bukhari a kansa yake ƙara ta a Amashu yayi, shi bai faɗa ba ƙarara, aikace ɗabbaka ya datse ta duk a Buharin ka kawo min ariwar a Amashu famasa ala kufahi, bismillah gabarul adlas tana jiran kawo min. Kenan yana kan aƙidar ƙarya yake da wannan jumla da ya ƙara. Yanzu dan Allah jama'a, wanda ya ƙara harafi a hadisin Annabi mai hukuncinsa?
Falyatabawa maqadahu minan nar. To kuma wannan riwayar duk waccan raguwar sauran Mansurin nan Ibn Mutamir kawai ya musharaka da shi. Hanyoyin nan mafiya yawan wanda suka karɓi hadisin nan duk takan Amashu ne. Gashi mun kama su. Abu Zur'a ƙarara ya tuhume shi da ƙara fa masa ala hufai. Buhari a aikace ya tuhume shi da ƙarata. Ashe sun san makaryaci ne. Kamar ba kwa gane ni. Da ba dan Buhari ya san makaryaci ba ne, me yasa bai sa fa masa ala hufai ba? Ya datse ta kenan ƙarya ce. A daidai sadda yake inganta hadisan Amashu ya san makaryaci ne. Jazakallahu khairan. Karatu na ya fito? Ba wai ingancin rawi ba ne yasa suke rubuta maganar nan? Faɗa ne. Sukan san mutum makaryaci ne su karɓi hadisinsa idan yana cikin tim ɗin wanda suke karɓa. Gaskiyarka ba ta kwatarka, komai gaskiyarka. Asimu sun kasa faɗar laifinsa, bai da kyan hadda da ya me a saboda sunansa Asimu. Abin da ya ja muku baya tuna wannan karatu, za mu shiga kan ci gaba da bayanin Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. Kuna garin zaluncin da suka mai. Aka ce ya ruwaci hadisi munkari dan haka da'ifi ne. Satin da ya wuce muka karanta me hadisi munkari? Uhillat lana maitatani wa damani. Kalas, maitatani nan hutuwal jarad, hutuwal jarad ga sunan Buhari, ra'ayin Abubakar, ra'ayin Umar, ra'ayin bin Abbas, ga ta nan muwadda mun karanta. Wadda wurma'u alhillu da lafazin nan na Abdurrahman. Haka suka rufe ido suka soke shi da hadisin da duk sun ruwaito shi da wani lafazin da wani isnadin, suka soki wani rawin da wannan hadisin. Jama'a ba zan tada jijiyar wuya ba. Wai ba ku ji sun yi shiru ba ne? Wai ban ce muku za su yi ba ne? To sun yi sauri shirin da suka yi. Har yanzu a 100 to mun ce sun ji 10, 90 na gaba. Inda sun zaci da ka nake faɗa, to an zo gun inda ba ƙasa ne ake gaddama kokawa.
Khatmiyya Alawiya TV domin yaɗa alkhairi, waƙoƙi na yabo da karatu shine suke ta yaɗawa. Tsira ka daɗa garai masu masu uban Fati da Abdallah.